ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum ya musulmi. To da farko dai muna ba da haƙuri, gashi an ɗauke wuta. Wannan ma muna amfani da inverter ne. Kuma na san yau ana ɗan zafi-zafi kamar ba sanyi ɗin yau. Da ya kamata yadda masallaci ya cika a samu iska da take ɗan abin nan. To ba mu sani ba, la'alla ko kafin in an jima su dawo da wutar, amma dai yanzu kan dai ba wutar, za ku ga fanka ɗin ta ɗauke. Kamar yadda na fara gabatarwa cewa a ci gaba da muke yi da karanto tarihin abin da ya auku tsakanin magabatan sahabbai, ina jin a satin da ya gabata mun zo daidai inda aka kashe Uthman bin Affan, aka kuma yi wa Ali bin Abi Talib mubaya'a. Haka ne? To kafin mu ci gaba akwai ɗan abubuwan da ya kamata ɗan ambata wadda za su taimaka mana zuwa ga abubuwan da su faru a can gaba wadda ba ambace su ba, amma ina ganin a gurguje yanzu zan ambace su. Da farko dai waɗanda suka fita da fitina na kashe Usman bin Affan manya-manyan jagororin guda biyu ne. Akwai Ibn Sauda. Wa Ibn Sauda? Ɗan bakar mace, Abdullahi ibn Saba'a, ɗan ƙasan Farisa shine. Sai Karkus, wadda shine ma ya kashe Usman bin Affan. Waɗannan su ne ra'asul fitina. Duk fitinan da aka tayar da gayyatan da inviting ɗin mutanen Iraki, mutanen Masar, mutanen ko'ina ma da suka zo wajen kashe Usman su ne. Don hakan nan zuwa gaba can ma za mu ga irin role ɗin da suka yi playing na ƙoƙarin kada a yadda a yi sulhu tsakanin Ali bin Abi Talib ko da Muawiya ko ma da Aisha. Mun dai san suka haɗa wutan kashe Uthman bin Affan, kuma dama su wanted ne. Yawwa, Ali bin Abi Talib bai kama su ba ne saboda yana jiran lokaci, yana jiran lokaci saboda suna da dubban magoya baya. To Ali bin Abi Talib mun ji an masa mubaya'a. To shi ya maganan wasicci da ake cewa manzo Allah yayi wasiya a bayansa shine zai zama khalifa automatically kai tsaye kawai. To shine ke son dan karanto muku kaɗan daga cikin littafi na Ibn Kathir. An san Ibn Kathir ko? Wadda ya shahararren malami ne. Abin da ya faɗa, ya kawo abin da Abbas baffan manzon Allah ya faɗa lokacin da ya tura Ali bin Abi Talib. Manzon Allah bai da lafiya a lokacin fa kenan, manzon Allah bai da lafiya, rashin lafiyarsa na ƙarshe zai rasu. Ga abin da Abbas ya faɗa. Wanda yake da Albidaya wan Nihaya sai duba shafi na 236 a sama. Ga abin da Ibn Kasir yake kawo a tarihance. Yace kama taqaddama, kamar da ya gabata, walamma marida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzo ya kasance bai da lafiya, qala lahu al-Abbas. Abbas baffan manzon Allah ne, ya gaya wa Ali ibn Abi Talib, ya ce masa sal sal Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka je ka yi wa manzon Allah tambaya tun da gashi bai da lafiya, ka je ka tambaye shi fiman al'amuru ba'ada, fiman al'amuru ba'ada, shin wannan shugabanci yana hannun waye bayan ya mutu? Ya gaya maka. Wato manzo Allah yi wasiya kenan. Shin manzo Allah dai yi wasiya bayan ya rasu, al'amarin shugabancin nan na wane ne, na suwaye, na waye? Faqala, ga amsa da Ali bin Abi Talib ya bashi, yace wallahi la as'aluhu Ya ce wallahi ni ba zan tambayi manzon Allah ba. Me yasa? Ya faɗi dalili. Ya ce in mana anaha la yu'tina nasu ba'dahu abadan. Ya ce idan muka yi rashin sa'a manzo Allah ya ce ban da mu a wannan shugabanci, to har abada fa mutane ba za su ba mu, ba za su dami shugabanci ba, gara mu zauna cikin mutane. Ka gana dabaransa? Ah, to ai manzo Allah an bashi zaɓin duniya da lahira, sai zaɓi menene? Sai zaɓi lahira. Shugabanci kuma yawancin yana da alaka da duniya. Haka ya ce in ba manzo Allah ya kuskure ya ce mana ban da mu, to har abada fa da a mu shugabanci ba, gara a bar mu tafi cikin menene? Cikin masu nema, wanda ya samu rabonsa. Ko ba ku gane ba ne? Tayi, to bari ku ji abin da Ibn Kasir ya faɗa akan wannan magana na Ali ibn Abi Talib. Sai yake cewa wal ahadisu as-sahiha as-sariha dalatun ala anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam lam yusi ilaihi wala ila ghairihi bil khilafa. Ibn Kasir yake cewa wannan magana ta nuna cewa manzon Allah bai yi wasiya wa Ali ibn Abi Talib cewa shi zai zama khalifa a bayansa ba, bai kuma yi wa wani ba. Yace kuma hadisai ingantattu sun tabbata akan haka. Yace kai bal lawaha bi dhikri Siddiq. Yace manzo Allah ma ya dan yi ishara ne a kaikace da ambaton wane ne? Abubakar Siddiq. Ai an san isharan da yayi ko? Shine ta menene? Ga hanyoyi da dama. Wata mata ta zo wajen manzo Allah tambayan zakka. Manzo Allah ce mata na riga na gama rabar da zakka, ki je sai baɗi ki dawo. Ta ce to in na zo ban same ka ba fa. Yace ki zo wajen Abubakar. Dama wa yake raba zakka ne? Khalifa. Khalifa. Kamar manzo Allah ya san dai rasu, ta dawo ko bata samu manzo Allah ba, ya rasu. Da ta zo ta sai ta zo wajen Abubakar, ta ce to manzo Allah yana da rai, nace masa a bani zakka, ce ya riga ya rabar. Nace masa to, yace in dawo shekara ta gaba mai zuwa. Nace masa to in na zo ban same ka ba, yace in zo wurinka, gani na zo wurinka. Abubakar ya ɗauka ya bata. Na biyu, talwihin da manzon Allah yi lokacin da manzon Allah bai da lafiya, rashin lafiyarsa na ƙarshe bai tashi ba, wa ya ce yi sallah? Har ka dinga ja da wane ne? Da Aisha. Muri Ababakarin fal yusalli bin nasi, ki je ki umarci Abubakar ya sallah mutane wajen baki nawa. Har ma da ya ga tana sabi mai manzo Allah ce mata, ya ce an tunna akhawati Yusuf, ku ne yan uwan Yusuf, ku ka ƙoƙarin batar da Yusuf. Kun san kissan Yusuf ai da Zulaiha ba, kun san da sauran mata. So akwai isharori da yawa wanda suke nuna manzon Allah bai fito karara ba, amma yana nuna wane ne? Abubakar. Haka sai sa Ibn Kasir yake cewa manzo Allah bai yi wasiya wa Ali ibn Abi Talib ba, bai yi wa wani daga cikin ahlul baitinsa ba, bal lawaha, ya dan yi indicating ne zuwa gawa Abubakar, amma ba direct ba. An gane wannan? To bari ku ji abin kai ƙara ke cewa, yace wa amma ma yaftarihi kathirun min jahalati shi'a, wa amma ma yaftarihi kathirun min jahalati shi'a, yace amma abun da da yawa jahilan yan shi'a suke kirkira, wal qusas al agbiya, da wawaye masu kissa, jam'u ghabi, yace da wawaye sokayen masu kissa suke ambata cewa min annahu ausa ila Ali bil khilafa, cewa manzo Allah yayi wasiya ma Ali ibn Abi Talib ya zama khalifa. Yace fa kazibun wa buhutun wa iftira'un, yace ƙarya ne kawai aka kirkira, aka kera ta, aka faɗa. Me yasa yace ƙarya ne aka kirkira? Me yasa? Yace li'anna yalzamu minhu khata'un kabir, zai nuna akwai kuskure babba wanda ya auku min takhawini sahaba, cewa asabai maha'inta ne, maciya amana ne. Takhawin daga khiyana. Dan in ko ya tabbata manzo Allah yayi wasiya ba su bashi ba, aka nada Abubakar, to ya nuna sahabbai maha'inta ne, sun ha'inci wa manzon Allah. Wa mumala'atihim ba'dahu ala tarki infazi wasiyati, ya nuna sun kauce manzo Allah ga baki ɗaya kan hanyar da ya ɗora su, sun je sun bar wanda ya yi wasiya, sun je sun bema wani. Wa isaliha ila man ausa ilaihi, ba su isar da wannan sako na shugabanci suka biya manzon Allah ya masa da ya masa menene wasicci ba. Wa sarfuhum iyaha ila gairi, suka sarrafar da khalifanci da shugabanci zuwa ga wani wanda ba Ali, wato su Abubakar kenan da Umar.
An gane wannan? La li ma'anan wa la li sababin. Kuma sun yi haka ɗin nan ba faɗi wani dalilin da ya sa suka yi haka ba, ba tare da wani sababi ko dalili ba. Yace kuma wa kullu mu'minin billahi wa rasulihi, duk wanda ya imani da Allah da manzonsa, ya tahaqqaq, zai tabbatar anna dinal islami huwa al, cewa addinin musulunci addini ne na gaskiya mai tafiya akan gaskiya, ba ha'inci a cikinsa. An gane wannan? Yake cewa ya alamu butulana hadal iftira, in dai mumini ne zai gane cewa ƙarya ne wannan abin da aka kirkira, ƙarya ne. Li'anna sahabata, domin sahabbai, kanu khairal khalqi ajma'in ba'da al-anbiya'i. Yace domin sahabbai su ne mafificin dukkan halitta bayan annabawa. Dukkan wani mai daraja bayan sahabbai yake bi, in dai ba annabi ne shi ba. Wahum khairu quruni hadhihi al-umma, su ne mafificin al'umma ta wannan zamani. Har manzo Allah yake cewa khairun nasi qarni allati hiya ashraful umami bi nassil qur'ani. Yace su ne mafiya ɗaukakan al'umma da nassi kuma na alqur'ani, wa ijma'u salafi wal khalfi, da taron dukkan magabata ma mu'minai da wanda suka wuce da na baya ma, fi duniya wal akhirah, cewa a duniya da lahira su ne mafifita. To ya ce walillahi alhamdu, da haka godiya ta tabbata ma Allah, wannan ƙarya ta rushe. Na ɗan kawo wannan ne don mu san cewa manzo Allah bai wasiya wa kowa ba. Da haka sai ya sa Ali bin Abi Talib mubaya akai masa. An gane wannan? Waye farkon wanda ya fara ayyu Ali bin Abi Talib mubaya? Shine Talha bin Ubaidillah, daga cikin al-asharatu al-mubashsharuna bil janna. Da cikin wanda shi masa kuma yana daga cikin me kenan? Ahlin shura, suna cikin shura din wanda shi wane ne ya nada Umar a zamaninsa, har aka zami Usman. To bayan kashe Usman, wanda ya fara yin mubaya wa Ali bin Abi Talib shine wane ne? Talha. Shi masa mubaya. To bayan an masa mubaya'a, to amma ya kamata kafin mubaya'a ɗin nan ma kuma ina ga yana da kyau mu ambaci nasiha da ɗansa ya masa a daidai wannan bigire. Ɗansa shine Alhassan. Alhassan ya yi masa nasiha wajen guda uku. Nasiha ɗaya da ya yi masa kuma ya ambata wa Ali ibn Abi Talib ya ce, ya abati, kad nasitu laka ko awsatu laka falam taqbal, nasitu laka falam taqbal. Na maka nasiha guda uku ba karɓa ba. Na farko, lokacin da fitinan nan ta tashi ta Usman bin Affan, na baka shawara ka bar garin Madina gaba ɗaya kwata kwata, ka tafi Makka ka yi zaman ka, don kada a ce kana da hannu a ciki ko kuma ka ki taimaka masa, amma baka karɓa ba. Ya ce to yanzu ma da sake maka nasiha, in ji Hassan fa, Hassan sarkin son zaman lafiya. Ya ce masa kar ka karɓi wannan shugabanci, mu bayan da mu kar ka karɓa, ka bari sai wannan wuta ta ƙare, dukkan ƙasashen musulmi, garuruwa na musulmi, su da kansu sun zo sun turo wakilai cewa a maka mubaya'a. Kar ka yadda da mubaya'a mutanen Madina kawai, ba su kaɗai ne musulmi ba, su kaɗai ne mutane ba. Don ko da mutanen Madina sun maka mubaya, wata fitina za ta taso. A fitinan kashe Usman daga Madina ta tashi? Daga ina ta taso? Iraki, Basara, Kufa, Masar. Kuma ta zo tafi ƙarfin menene? Mutanen Madina. Wallahi kuma abin da ɗansa kenan ya masa nasiha, amma Ali bin Abi Talib bai karɓa ba. Nasiha ta uku da ya masa, lokacin da ya shirya zai tafi, zai fita yaƙi zuwa Sham ko Basara. Duk za mu faɗi dalilin da ya sa da Sham zai tafi sai koma ya tafi Iraki, da Siriya da tafi sai tafi Iraki. Za mu faɗi dalilin da ya sa Ali bin Abi Talib ya canja akalansa bayan ya gama cire kwamandodinsa, ya sanya Maimana, ya sanya Maisara, ya sanya Muqaddima, amma ya yi tanin ɗinta zuwa ga Iraki. Me yasa? Da mu faɗa. Almuhimmu, lokacin da zai fita, ɗansa Hassan ya masa nasiha, sai da ya bi shi har wajen gari ya ce, ya abati, ya babana, kada ka fita. Idan ka fita zai zama rabuwan kalman al'umma musulmi, kuma za a kashe, za a zo da jini na al'umma musulmi bila adadin. Kuma ni ina ji maka tsoron kada ka je mutanen Iraki su yaudare ka, su kashe ka kai kaɗai, ka zo baka dawo Madina ba. Kuma kaga abin da ya faru kenan. Ali bai dawo Madina ba.
Kamar yadda Abdulsalam, an san Abdulsalam ko? Abdullahi bin Salam, Abdullahi bin Salam sahabin manzon Allah, kun san shi ai. Kun san wanda da ba Yahude ne, ya addinin Yahudanci musulunta ko? Kun san abin da ya ba tsakaninsa da manzon Allah. To shi ma lokacin da Abdullahi ya tafi sai da bisha wajen Madina, ya ce masa, dan maka nasiha, in da a maka mubaya a maka zauna a maka garin Madina, kar ka fita. Ya ce wallahi in ka fita daga garin Madina har abada shugabancin musulunci ba zai sake dawo Madina ba. Me ya faru? Har zuwa yanzu tun radda Ali bin Abi Talib ya fita daga Madina ba taɓa sake bin shugaban ƙasa na musulmi a Madina ba. Ka kama ana masa wahayi. Ai bayin Allah in suka faɗi magana sai ga hata, ai Allah ne yake musu ilhama, ai ilhama ne. Yace wallahi in ka bar Madina to shugabancin khalifa ya sake zama a Madina ila yawmil qiyamah ba zai sake zama ba. Kuma tun rana har yanzu da nake magana ba khalifan da ya zauna a Madina. Muawiya ina ya zauna? A Sham. Duk khalifofin da aka yi na Banu Umayya, Banu Abbas, ba ɗaya da ya zauna a Madina har yanzu nake maka magana. Kai Ottoman Empire ma ba a ina suka zauna? A Turkey. To kaga maganan wannan sahabi ta tabbata, yace kar ka fita, in ka fita ka ɗauki shugabancin musulunci ka fita da garin manzon Allah Madina inda ya mutu, ka zauna a nan. Ali bin Abi Talib bai yarda ba. Allah yarda da Ali bin Abi Talib, Allah yarda da shi. Dan adam ne, ba masumi bane. Ko masumi ne? A shi ma bai taɓa ce shi masumi bane. Wannan hauka ne da jahilci na 'yan Shi'a suke cewa ya yi ahlul baiti gaba ɗaya ma masumai ne. Haka suke faɗa. Manzo Allah ce kullum na Adam khata, duk ɗan adam yana kuskure, kowane ɗan adam. Annabi Adam ya yi kuskure, Annabi Musa ya yi kuskure, Annabi Yunusa ya yi kuskure, ga kuskure kurakurai da dama ga sunan annaban Allah ma sun yi. Ku zo ku ce wai wasu jinin manzo Allah ba sa kuskure, ba sa kuskure, ba sa mantuwa. Har suka kai ma wasu ma suka ce ana ma musu wahayi. Wannan shine ƙungiya da kungiyanci. Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka. Tayyib, aka yi wa Ali bin Abi Talib mubaya'a a cikin Madina. To bayan an masa mubaya'a, kun san mun faɗa a bacin Muawiya yaƙi, mun faɗi dalilin Muawiya mun ji ko? To duk da haka Ali bin Abi Talib sai ya tura wani da ake ce masa Jarir ya tafi wajen Muawiya a Sham, ya tambaye shi ga da ga me dalilinsa da ba dai mubaya'a ba. Da je ce a mu dalilin mu ɗaya ne, abin da muke buƙatar alƙawat, ɗaukan fansa kawai, kawat ɗaukan fansa. In ya ɗauki fansa za mu masa mubaya, amma in bai yi ba ka je ka gaya masa akwai dubban mutane suna nan suna kuka da hawayensu, suna so sai sun ɗauki jinin fansan Usmanu. Balle ma lokacin da Usman bin Affan ya rasu, akwai da ake ce masa Nu'man ibn Bashir, ya ɗauki rigarsa da aka yi kace-kace da ita da jini, ya ɗauki guntayen yatsun Na'ila matar Usman da ta zo kare shi aka yanke, da shi ya tafi Sham, aka je aka rataya a masallaci. Mutane suka dinga kuka suna ihu a jikin wannan riga ɗin, suna ce sai sun ɗauki fansa, sai sun ɗauki fansa. Da aka jari ya zo ya ce masa na samu mutane ba dubbai suna kuka a jikin rigan Usmanu, a jikin yatsun Usman da aka manna a jikin masallaci a Syria, a masallacin da Muawiya yake sallah. Da haka sun ce ba za su yi mubaya ba. Ali bin Abi Talib ya ce to tunda ba za su yi mubaya ba ni kuma sai na yaƙe su na haɗa kan kalmar musulmi. To shikenan Ali bin Abi Talib ya haɗa kwamandodi, duk tsarin yaƙi ya shirya, aka shirya za a fita. Kwatsam kafin a fita sai ga labari ya zo kuma sabo wanda zai hana Ali bin Abi Talib fita. Aka ce masa to Makka ta ɓarke, akwai Aisha matan manzon Allah, akwai Zubair, akwai Talha, duk suna can sun tara dubban mutane za su tafi Basar Iraki wajen ɗauko fansan waɗanda suka kashe Usman. To lokacin dama da aka yi mubaya'a wa Ali ibn Abi Talib, Zubair ya yi mubaya'a, Talha ya yi mubaya'a, duk sun yi mubaya'a. Sai suka nemi izini suka ce za su tafi Makka, za su je umara. Sai ce ku tafi. Da suka je suka kun san dama matan manzon Allah ba mun ce duk sun tafi aikin hajji ba, wace ce bata tafi ba? Ummu Habiba. Ita ma mun ji walakancin da aka yi mata lokacin da kai wa Usman ruwa da abinci. To suna can Makka, dama su matan manzon Allah labari ya ishe su ba an kashe Usman.
Har sun fita garin Makka da su dawo Madina, suka ce to ba zuwa Madina, su da su koma, sai suka koma Makka suka yi zaman su. Aisha ta zauna, matan manzo Allah duk suka zauna. To Zubair ya je ishe su, Talha ya je ishe su. Abdullahi Ibn Umar shi ma lokacin da Ali ibn Abi Talib ya nemi za a tafi Sham yaƙi, wanda tafiyan kenan yanzu ta fasaya, ya kira Abdullahi Ibn Umar ya ce to za mu tafi yaƙi, ka zo mu fita tare da kai. Sai Abdullahi Ibn Umar ya ce a'a, ni ɗaya ne daga cikin mutanen Madina, kamar yadda suka yi maka mubaya'a ni ma ne maka mubaya'a. To in sun yarda za su tafi zuwa Sham yaƙi, to zan fita tare da su, amma in sun ce ba za su tafi ba, ni ma ba zan tafi ba. Kuma majority mutanen Madina suka ce ba za su tafi yaƙi ba, su ba za su bi Ali ibn Abi Talib, sun masa mubaya'a amma su bi shi yaƙi zuwa Sham su ba za su je ba. Haka Abdullahi Ibn Umar ya ce shi ba zai je ba. Daga nan ma sai tafi umara abunsa Makka shi ma. Haka sahabbai suka dinga zarewa ɗaya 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 ɗaya, saboda ba sa son zu, sun san abin da zai faru, zo da jini, suna ta zarewa suna tafiya Makka da sunan umra. Makka ta cika tab da manya-manyan sahabbai ga Aisha. Aisha suka taru da Ɗalha da Zubair. Ɗalha ya tashi huɗuba, Zubair ya tashi huɗuba, duk huɗubansu ɗaya ce. Me huɗubansu? Suka ce waɗannan mutane da suka kashe Usman sun keta alfarman wata mai alfarma na farko kenan. Shine wanne ne? Zulhijja, tana cikin ashhurul hurum, sun keta. Na biyu, sun keta jiwar na manzon Allah, manzon Allah yana kwance a kabarinsa, a kashe sahabinsa irin wannan kashin walakanci, sun keta. Na uku, sun keta alfarman garin Madina. Suka ce kan waɗannan abubuwa uku sai mun yaƙe su, mun kwato jinin Usman bin Affan radiyallahu anhu. Shi ma Talha da ya tashi hudubarsa kenan. Zubair, dukkan su kuma suna cikin wani albishir da aljanna, bakar kumanta. Da suka gama nasu, Aisha ita ma ta tashi. Aisha ta tashi ta yi huɗuba, ta faɗi falalan Usman, ta faɗi gwagwarmayarsa. Ƙarshe ta ce sai sun kwato jininsa. To a lokacin akwai Ba'alam na Uthman. Ba'alam na Usman da shine asalin gwamnan Uthman bin Affan a can Yaman. Kun san Yaman tana arewa da ina? Da Makka. In ka taho sai ka bi ta Makka kafin ka je Madina. Ya zo da raƙumi wajen 600 da dirhami 6,000. Raƙumi 600, dirhami 6,000. Dai kai wa Uthman bin Affan khalifa, sai labari ya ishe shi ba an kashe Usman. Sai zauna a Makka. Yana zuwa da ya ji Aisha za ta fi ɗaukan fansa, sai ya ɗauki da wannan raƙumi da kuɗi ga baki ɗaya, sai ya bata, ya ce ba zai kai wa Ali bin Abi Talib ba. Ta yi guzuri da shi zuwa Iraki, ya ce shi ma da shi za a. Kaji sos ɗin kuɗin da Aisha ta samu a lokacin da zuwa Alha, ga raƙuma, ga kuɗi da aka samu na abin haraj da zakka a can Yaman. To shikenan ba sai tafiya ta tashi. To ita ma Aisha sammakal, lokacin da za ta bi ta ma mata nasihohi, a mata nasihohi. To Ali bin Abi Talib labari ya ishe shi ba gafa abin da ake ciki, da haka sai ce to yanzu magana tafiya shan babu shi, Iraki za mu tafi. Da mu je Iraki mu hana Aisha da Ɗalha ta da wata fitina a can. Kun ji dalilin ɗinsu da ya hana shi tafiya ina? Shan wajen Muawiya. Da zai tafiya yaƙi Muawiya ne. To yanzu tun daga wata fitina ta taso, sai ya kashe wannan wutan, tunda shi bai samu labarin Muawiya ya taso ba, shi ne zai ishe shi. To tunda Aisha ta shirya za ta fito, yanzu zai tafi Iraki. To kafin Aisha ma ta tashi tafiya Iraki, ta ma kai ya rabu, sai da aka ba da shawara kashi uku. Wasu suka ce a'a, mu ra'ayinmu a tafi Sham, a je a samo Muawiya, a ɗauko mutanen Sham, a zo a yi ƙarfi a tafi da su. Wasu suka ce a'a, Muawiya ya isar mana a can, dama shi ya yi a nasu ya yi declaring cewa ba zai mu baya a Ali bin Abi Talib ba, sai dai in dukkan mutanen Sham jinin su zai kare, sai sun ɗauko jinin Usman bin Affan. Haka wannan ra'ayi ba a yarda da shi ba. Ra'ayi na biyu shine a koma Madina, tunda ana labarin mutanen Madina 70% ba sa goyon bayan Ali bin Abi Talib, kuma suna son a ɗauko jinin fansan Usman, tun daga wasu ma suna ta guduwa suna zuwa. Sai wasu ka ce a'a, idan aka je can za a fara yin yaƙi da Ali bin Abi Talib Da kuma sauran magoya bayansa. Kawai tun da dai mu jinin wanda suka kashe Usman muke so mu ɗauko jininsu, mun san kuma wannan fitina daga Iraki ta taso a Basara, to kai tsaye kawai mu tafi can. Haka sai ra'ayi ya daidaita a tafi Iraki, Basara, ra'ayi ya daidaita a tafi can. To shine wajen tafiyanta sahabbai da dama da 'yan uwa sun zo sun yi wa Aisha nasiha cewa kar ta tafi, tafiyanta zai jawo ya daɗa kawo rarraba tsakanin al'ummar musulmi. A matsayinta na matan manzon Allah, ba ita ya kamata je ta ɗauki wannan fansa ba, kar ta je ta, za a kashe al'ummar musulmi, za a zo da jini da yawa. Ta dubi alfarman da take da shi. Wasu suka ce a'a, ai in bata je ba yaƙin ba zai samu magoya baya ba, amma aka ce ga matan manzon Allah, to mutane da yawa za su ba da jininsu. Kaji dalili kenan. Har aka rarrabu, wani suna encouraging ɗinta, wani suna discouraging ɗinta, wasu suna so a tafi, wasu suna so kar a tafi. Har dai aka ɗan yi buga in buga tsakanin su ya su a nan Makka, yadda aka fara buga in buga da masu son aje da masu kar aje. To Allah ya kaddara abin da zai faru sai ya faru. Kun san kaddara ne, ba kaddara ne ta sa Annabi Adam ya ci itace aka saukar da mu ba? Ai kaddara ta kawo mu duniya. In ba dan haka ba da muna ta walawa cikin aljanna, ba mu san noma ba, ba mu san kasuwanci ba, ba mu san yaƙe-yaƙe, ba mu san komai ba. Amma kaddara ta tabbata sai an same ni, sai an same ka, sai an samu mutane. Dole Annabi Adam ya ci wannan itaciya. Ai kun ji lokacin suke ja tsakaninsa da wa? Da Annabi Musa. Da Musa ko? Da Annabi Musa ko? Eh, ya ce Musa ya ce wa Annabi Adam, ka ja mana fitina, ka yi sanadiyar da ga mun zo muna cikin wahala a duniya, da muna aljanna sai daɗi. Sau a taƙaice Allah ya kaddara sai haka ya faru. Dole Aisha aka yi convincing ɗinta. To cikin tafiyan sai aka kama hanyar tafiya. Akwai Zubair bin Awwam, akwai ɗansa ma Abdullahi bin Zubair, akwai kuma Talha. A sahabbai da dama suna ciki, sahabbai da dama suna ciki. Amma Abdullahi bin Umar, ‘yar uwarsa Hafsa da suke uwa ɗaya uba ɗaya, matar manzon Allah, ita ma tana Makkan da ita aka je aka yi aikin hajjin. Ita har an yi convincing ɗinta ita ma za ta bi Aisha tafi Iraki. Sai ya kira ta ya ce a'a, ba za ki je ba, ba inda za ki je sai dai Madina. In dai ba za ki zauna a Makka ba, ki tafi Madina ba Iraki ba. Shikenan. Sai dalilin da yasa kenan ba ta tafi ba. Sauran matan manzon Allah ma da suka rage suka ce su Madina za su tafi, in wuri ya lafa za su tafi Madina, suna nan a Makka. Da aka su ba wanda ya tafi sai Aisha, ita kaɗai a cikin matan manzon Allah suka tafi, duk sauran ba su tafi ba. Shi kansa Abdullahi bin Umar sai ya ki tafiya. Kusa Abdullahi Umar yana cikin mutanen da suna da zurfin tunani, baya son duk wani abin da zai jawo a zo da jinin musulmi, baya son. Haka yana ɗaya daga cikin wanda ya je wa Aisha ma matar manzon Allah radiyallahu anha nasiha cewa kar ta fita. Amma ina, kaddara ta riga fata, kaddara ta riga ta fata. Allah ya kaddara abin da zai faru sai ya faru. Shikenan waɗannan raƙuma da wannan kuɗi da aka bata, aka haɗa mutane aka kama hanyar Iraki. To da aka zo tafiya, wadda tana ana ya riƙe wa mutane sallah, tunda ita ce shugaba amma kuma mace ba ta limanci, wadda ta naɗa a madadinta duk inda aka tsara za a yi sallah ko azhar ko la'asar shine ɗan uwar ɗan ɗan ƴar uwarta. Wa kenan? Zubair, Abdullahi ne Zubair ɗan Asma, shi yake sallah. Wanda ya naɗa ya riƙa yin kiran sallah, wadda tana riƙa yin sallah shine Hakan bin Marwan. Hakan bin Marwan ga ladani ga liman, duk inda aka je za a yi sallah haka. Suna tafiya ɗin ma duk inda suka wuce, ko ƙauye ne ko garuruwa ne, sai su ma su zo su ce da su da'a. A to ai kasan akwai 'yan ba da kai. Kafin a je wani gudu ake ce masa Rabada, inda ta yi ma'askar, wadda tsakaninsa da Basara kaɗan ne, kaɗan ne. A Sai da sojojin ta suka kai wajen mutum 3,000. Mutum 3,000. 3,000 ba aka ce kawai na mahaya doki ne, wanda suke ƙasa kan ba a san adadinsu ba. Kowa yarda zai je ba da jininsa a kwato jinin Usman bin Affan radiyallahu anhu. To lokacin da aka je wannan guri, ta zauna a wannan guri, sai ta aika cikin Basara ta sanar da su ga abin da ke tafe da ita. Shine ta gaya mu cewa ta san makisa Uthman bin Affan sun zo sun yi shalta, sun fake ba sun yi wannan ta'asa da suka sun fake a Basara. Don haka tana kira ga duk wadda bai shiga cikin kisan Usman ba ya zo ya taimaka wajen kwato jinin Usman bin Affan. To shikenan sai ba ka tashi a masallaci, kai ya rabu kashi biyu. Wasu suna ce mu fita mu same ta mu taimaka mata a yaƙi, waɗansu suna ce ba za a je ko ina ba. Wannan ya tashi ya huɗu ba sai wannan ya warware, wannan ya tashi ya huɗu ba sai wannan ya warware. Kowa yana kawo dalilai. Har ma wani daga cikin su cewa yake, in da kwato jinin Usman, me yasa su sauran mutane na mutanen Madina suna nan suka bari aka kashe su aka fi ƙarfin su, shine kuma da a zo a ce mu ɗauko fansa? Me yasa can a Madina ba su tare aka suka hana kashe Usman ba, kuma yanzu a ce mu ne da mu zo mu ba da jinin mu a ɗauko fansansa? Inda za su iya tare su su tare mana, su ba tare ba mu ne za mu tare. Wannan cikin waɗanda ba sa son a fita kenan. Waɗanda kuma suke zuwa suka ce a'a, shi Usman ne ya ce ba son a zo da jini, a ƙyale su, ya hana sabai mai da martani. Wani sai ta ce to in ba son zo da jini shi Usman, mu yanzu kenan muna son zo da jini? In shi ya ƙi saboda kar a zo da jini ya bari a kashe shi kenan mu muna so a zo da jini. Haka dai aka dinga yi. Wannan in ya faɗa sai wannan ya warware a maganarsa, in wannan ya faɗa sai ya warware a maganarsa, haka aka dinga yi. Ƙarshe dai aka rubu kashi biyu. Wasu suka fita suka tarar da Aisha suka shiga cikin sojojinta, wasu kuma suka zauna a nan a Basara. To ana cikin haka Ali bin Abi Talib kuma ya taso daga Madina ya nufo Iraki don ya tare su Aisha shiga Iraki. Da ya zo shi kuma sai fara da zama a Kufa. Ai kusa ana aka shi ma kabarin sai yana can. Nan ya tsaya a Kufa. Kufa yana da magoya baya da yawa, nan ya fara zama. Da ya zauna to shi ma bai kasa a gwiwa ba, ya tura mutanen Kufa ya ce ga abin da ke tafe da shi, ya zo ne ya hana watsuwar fitina, ya zo ne ya hana rarrabuwan kai, ya hana Aisha da Talha da Zubair da sauran magoya bayan su shiga Iraki. Amma yana da labarin sun shiga, suna dab da shiga Basara, suna wajen Basara. Haka yana so zai je ya hana su. To lokacin shi ma mutanen Kufa sun kasu kashi biyu, amma an ce 99% su suna goyon bayan Ali bin Abi Talib, ‘yan kaɗan ne kawai ba su goyon bayansa. Haka nan masu goyon baya sai suka fi ƙarfin waɗanda ba sa goyon baya. Haka shi kenan aka fita. A wannan guri da Rabada da ita Aisha take da su Talha, Ali bin Abi Talib ya je kusa da gurin shi ma sai mu'askar, ya yi dabbansa, wanda suka yi dabban suka yi dabban, sai aka fara aika manzanni. Na farko Ali bin Abi Talib shi ya aika ma Aisha da Talha da sauransu, ya aika musu manzocin aje a tambaye su me suke nufi, me ya kawo su. Shikenan Aisha ta ce abin da ya kawo mu jinin Usman, mun zo ne tunda kai ka gaya masa, ka gaya wa Ali bin Abi Talib tunda shi ya ƙi kwato jinin su, sun zo sun fake a nan, mu mun bi su ne mu kwato jinin Usman, jinin da yake kwatowa mu mun zo ne mu kwato shi. In ya yarda zai kwato jinin su za mu koma, ko yanzu ya ce zai kwato jinin su ka ce masa za mu koma. In ko ba zai kwato ba jinin Usman da wanda aka kashe tare da shi, to ba za mu koma ba. Shikenan manzo ya je ga Ali bin Abi Talib ya ce ga abin da suka ce suke yake tafi da su, wannan su kwato jinin Usman, sun ce ka kwato kai ka ki kwatowa, sun ce za ka kwato ko za su koma.
Ali ibn Abi Talib ya ce a'a, ai na ba su uzuri na, ba na ki kwato jinin Uthman ba ne. Waɗannan mutane suna da shauka, suna da yawa, mutane suka fi ƙarfin mutanen Madina, suka ƙwace masallacin manzon Allah, su suke sallah, su suke komai. Ta yadan ya kwato jininsa? Na ce a mu mubaya'a, idan duniyar musulmi gabaki ɗaya ta yi mu mubaya'a ta yadda ni ne shugaba, sojoji musulmi suna ƙarƙashi na, to insha Allah a lokacin za a iya kamo waɗannan mutane, ko mun ƙarfinsu ko mun yawansu, a hukunta su. Da haka tun da a wancan lokacin ban iya kwatowa ba, tun da ba gama mun mubaya'a ba, ga Muawiya a Sham ya balle abin da ya gaya mata, yaƙi yaƙi. Ya ce da Muawiya ya yi mubaya'a da mun ƙara ƙarfi, da kuma kun yi mubaya'a da mun ƙara ƙarfi wajen kwatowa jinin Uthman bin Affan. Haka ba zai iya ba. Shikenan Aisha ta ce to shikenan, su kuma suna nan za su shiga cikin Basara na kwato jinin Uthman bin Affan. Ali bin Abi Talib ya sake tura Numan ibn Bashir ya ce ka je ka same su, ka roƙe su, ka haɗa su da Allah, su yi haƙuri, su koma inda suka fito, su bar al'amarin hannun Allah hannuna. Izasta tabal amru, idan al'amari ya tabbata, ta akuzu bi thar Uthman, dan yana ɗauki fansan jinin Usman. Har ma a cikin letansa ya ce la'anatullahi ala qatalati Uthman, Allah ya tsine ma waɗanda suka kashe Usman bin Affan. To kaga zargin cewa Ali bin Abi Talib yana da hannu, ai kaga ya kau, dan ba zai tsine ma kansa ba. Wannan sharri ne da makirci, sharri ne da makirci, dan mutum ba zai tsine ma kansa ba. Cikin leta aka shikenan aka zo aka sake samun su Aisha, a karanta musu letan Ali bin Abi Talib. To sai suka kasu kashi biyu ɓangaren Aisha. Sai suka ce to tunda ya ce mu bar abin hannun Allah hannunsa, mu bari mu koma. Wasu suka ce a'a a'a, su ba su da imanin cewan zai kwato jinin Usman. Aka dinga ja in ja, sai da aka tariya ta sai suka yi buga in buga su ma tsakaninsu, tsakanin magoya bayan Aisha, tsakanin masu ganin a koma da wadda ba sa ganin a koma. Ya suka yi buga in buga a wannan wajen Basara din. To aka ji a gaya Ali bin Abi Talib ga halin da suke ciki, sun kasu kashi biyu, wasu suna cewa a koma, suna ce kar a koma. Amma yanzu mu saurari Aisha mu ji me bayanin ta na ƙarshe, tunda ita ce shugaba. In ta yi convincing ɗinsu ta yarda su koma, sun koma, shi kenan magana ya kare. Sai mu tafi Sham kuma mu dirkaki Muawiya. Aka zauna wajen kwana 3, kowa yana sallah a gefensa, kowa yana sallah, kowa ya yi sallah ya yi huɗu ba mutanensa, wannan ya sallah ya huɗu ba mutane. Kun ga fitinan musulmi, kun ga fitina ko tsakanin musulmi. Za ka sha mamaki ma lokacin da aka yi wannan kashe-kashe ɗin, Ali bin Abi Talib duk shi ya musu sallah. Aisha ma duk bar da mu sai mun zo dai kan tarihi ɗin yadda abin da ya faru, muna hanya dai. Shikenan ƙarshe bayan kwana 3 ya cika da koma wannan manzanni, Ali bin Abi Talib sai ya sake aikawa kashi na 3, a je a tambaye su me suka daidaita a kai. Suka ce su abin da suka daidaita shine a yi sulhu, a yi sulhu. Ali bin Abi Talib ya koma, su ma su koma, maganan yaƙi bai taso ba. An daidaita a yi sulhu, a sanya littafin Allah a tsakani, abin da ya hukunci shikenan sun yadda a yi sulhu. Ali bin Abi Talib ya zo da kansa, su zo su haɗu da Aisha tana cikin haudaci. An san haudaci ko? Irin wannan karaban wannan da ake ɗaukan abin nan, tana ciki. Ali bin Abi Talib ya taso ya zo, bai girman kai ba, ya zo aka fara mitin. To ana cikin mitin, to fa kun san waɗanda suka kashe Usman bin Affan, mutanen Basra kenan, wasu Kufa su ma suka je suka kama mitin. Abinda tarihi ya tabbatar a mitin shine Karkus da ya tashi da Abdullahi bin Saba'a, shugaban Shi'a munafiki, da ya tashi ce to kun san ƙarshen Sulhun da Ali bin Abi Talib da Aisha in suka yi, kun san me ƙarshen sa? Ƙarshen sa jinin mu ne. Ƙarshen sa jinin mu ne da azubar. Dukkan su ba za su taru a kanmu ne. Yace wannan shine result ɗin sulhu ɗin su in ya tabbata. Dukkan su za su taru a kanmu. Kun ji? A sun sani ai. Yace in dai suka yi sulhu suka daidaita ba kafsa ba, to jinin mu ya tafi kenan, muka an gama da mu. Don haka yanzu me abun yi? Gashi dai na haska ku. In muka bari sulhun nan ya tabbata, to dukkan su gaba ɗaya za su dawo kanmu ne, mu da muka kashe Uthman bin Affan. Don haka to yanzu me abun yi? To wajen abun yi nan ma suka dinga tattaunawa, aka dinga ba da ra'ayoyi, ya za a yi hana wannan sulhu ya yi, ya za a yi? Ƙarshe abin da suka cimma magana ta ƙarshe shine a bar su su yi zaman su na sulhu ɗin, a bar su su yi sulhu, kar a hana su. Da wasu sun ce a hana su yin sulhu ɗin ma, a je kawai a fara saran kowane ɓangare. Sai suka ce a'a, a bari su yi sulhu. Idan suka yi sulhu, sai wasu ɓangaren mu su je su kama saran wannan, suna cewa misali cewa da aje wajen Ali bin Abi Talib, da aje ana saran su ana cewa maciya amana Ali bin Abi Talib, kai ka kashe Usman, kuma ka zo da ka yaudare mu ta hanyar sulhu. Wasu kuma su tafi wajen Aisha suna sara suna cewa a matsayin ki na matar manzon Allah kin zo za ki yaƙi khalifan musulunci Ali bin Abi Talib, suna sara suna faɗan haka. Kaga kenan in aka yi haka kenan Ali bin Abi Talib ya zama macin amana, ita ma Aisha ta zama maciyar amana. Kaji yadda ake makirci. Shikenan Ali bin Abi Talib suka gama sulhu da Aisha tsaf akan an mai da al'amari zuwa ga Allah. Za a yi wa Ali bin Abi Talib, za a yi kira a yi wa Ali bin Abi Talib mubaya'a. In al'amari ya tabbata kan musulmi ya haɗu, to za a zaƙulo waɗanda suka kashe Usman bin Affan. Abin aka tashi a miti kenan. Aka zo Ali bin Abi Talib waje wajen mutanen sai faɗa ana ta murna, wajen Aisha ta je ta faɗa ana ta murna. Washe gari kawai shikenan kowa zai tattara nasa nasa ya koma inda ya fito. Ali bin Abi Talib zai koma Madina, Aisha za ta koma Makka. An gama komai tsaf da asuba tun kafin alfijir ya keto, waɗannan munafukai mujirmai marasa saman zaman lafiya sama da 2,000, sai wannan ɓangare ya nufi inda Ali bin Abi Talib yake, wani ya nufi inda Aisha yake. In suka je kawai ba sa zaɓe, sara ne kawai, suna sara suna ce maha'inta, maha'inta, kun zo da ku yaƙi Ali bin Abi Talib. Da wasu ka je wajen Aisha kenan, da mutuncinki da komai, kin keta ma alfarmar manzon Allah, kin baro ɗakinki, kin zo komai zaki gani. Sai sara suka dinga zo da mutane suna faɗuwa. Suka ga baya dasi sai su kare kansu, sai suka ɗauki makami suka fara cewa Ali bin Abi Talib ya ci amana, ya ci amana, an daidaita za mu tafi, kowa zai bari, gashi ya zo da daddare ya zo ya kama da sara da yaƙi, da haka ba za mu yadda ba. Waɗancan suka je suka kama Ali bin Abi Talib suna cewa maciya amana, kun kashe Uthman, kun zo kuma za ku yaudare mu da sunan sulhu, mu ba mu yadda ba. Suna sara suka ce to kaga Aisha ta ci amana, Aisha ta ci amana, ta karya alƙawarin da muka yi, an karya sulhu, da haka sai mu kare kanmu. Faltaqal jam'ani, iltaqal jam'ani, shikenan wuri bai ba, shikenan ya yaƙi, ya yaƙi, ana ta kayuka kawai sai faɗuwa suke. Har Ali bin Abi Talib da ya ga kayukan da suke faɗuwa ya ce ayyu khairin yurja ba'dal yau. Dubban mutane kawai sara ba ji ba gani, ga kai yana ta faɗuwa, ya ce to wani fatan alheri za mu yi kuma bayan yau irin yadda aka shi jinin musulmi ɗin nan. Ya bace da kuka. Ɗansa Hassan ya ce na gaya maka baba, na gaya maka kafin ka fito, na ce maka ga abin da ke maka ji maka tsoro gashi ba ya faru yanzu. Na ce maka kar ka fita, za a zo da jinin musulmi, ka fito. Na gaya maka abin da nake ji maka tsoro kenan, za ka zo ka yi nadama, gashi kana nadama. Ali bin Abi yana kuka, ya ce ma ya yi fata ma da ma ba a haife shi ba gabanin yau, yadda ya ga jinin musulmi yadda ke ta zuba, ana ta saran kai kawai ba ji ba gani. Ba su gano makircin da aka shirya ba. Ali bin Abi ba akwai wanda ya san gaibu, ba gano ba. Kowa yana sara akan cewa an ci amana ne. Wanda suke Kufa suka zo suka ƙara taruwa suna Yakan wannan ɓangare mutanen Basara suna karu, ana yakan ɓangaren Ali bin Abi Talib. Don abin ya zanto Basara suna goyon bayan Aisha da Talha, Kufa suna goyon bayan Ali bin Abi Talib, magoya bayan sa. Shine aka zo aka haɗu, kowa ya karowa yake, ana ta karo mutane, ana ta karo mutane, kawai ana ta zo da jini. Ita kanta Aisha, ita ma daga jini da ta ga jinin da ake zubawa, ita ma ta fashe da kuka, ita ma ta fashe da kuka, ta fashe da kuka, tana nadaman me ya fito da ita, me take fata bayan yau irin wani jini da aka zubar. Da ma sun haƙura ma jinin Usman ɗin shi kadai aka bari, ai da yafi. Yau ga dubban musulmai suna ta faɗuwa tsakanin kowa, kuma yana ce la ilaha illallah Muhammadu, kowa yana ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. A lokacin ita Aisha tana magana a bari, ba a sauraron ta. Ali bin Abi Talib yana magana a bari, ba a sauraro. Hankalin maza ya tashi, ba wani wanda yake sauraro, ba wani wanda yake sauraro. Shedan ya kulla wutan fitina tsakanin al'ummar musulmi. Aka kwana aka wuni ana zo da mu ha mai da ake salatul khawfi a ranar, ana ta zo da jini, ana ta zo da jini, ana ta zo da jini. A jikin raƙumin Aisha hau da jinin da take, an kashe mutum sama da 100 a jikin kawai. Wannan ya zo ya tsaya jikinta ya ɗauki tuta, a sare shi ya mutu. Wannan ya zo a sare shi ya mutu. Kai sai da ma kabila kabila suka dinga fitowa, wannan kabila ta zo a gama da ita, wannan kabila ta zo a gama, haka aka dinga yana ta zo da jinin musulmi. Muhammadu Hanafiya dan Ali bin Abi Talib, shi kuma shi ke riƙe da tuta na Ali bin Abi Talib. Shi ma da wuri yayi wuri abu ya gagara. Ƙarshe da tutar ya ma Ali bin Abi Talib shi ya ɗauki tutar. Ƙarshe dai aka dinga zo da jinin musulmi ba adadi, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Waɗancan munafukan suna ciki sun hana ma a yi sauraro, suna hargowa, suna sara, su kowa ma sara suke, kowa ma sara suke, su sari na ɓangaren Ali bin Abi Talib, su sari na ɓangaren Aisha. Dama munafukai ne, dama abin da suke so kenan ya riga ya tabbata. To ƙarshe dai aka ba da shawara, aka ce to yanzu inda wutan nan za ta ƙare shine a soke raƙumin da Aisha take. In ba ya faɗi ba, to mutane ba za su daina fitowa suna ba da jininsu ba. Ƙarshe aka sare raƙumin ya faɗi. To yana faɗuwa kuma, to shi kenan duk na ɓangaren Aisha sai suka laba, sai suka kama an kashe ta, sai suka kama an kashe ta, sai suka kama kabbara. Ali bin Abi Talib da ya ji kabbarar su, shi ma sai ya ce to magana ta riga ta ƙare, an kashe Aisha, a bari. Ya dirka ko wurin aka samu ba kashe ta ba, ba kashe Aisha ba. Lokaci yayi? A to ai ba zo gaban daidai gaban ba. Zo gaba, bari mu karasa, bari mu karasa. Bari mu karasa, za mu je gaba ne. Ai akwai komai yana da gaba ai. Aisha, ka bar tambayoyin. Ya zanto Aisha ya tabbata ba kashe, da Allah ku dan saurara. Aisha ya zanto ba kashe ta ba, wadda aka sare raƙuminta. Tana cikin wannan haudaci ɗin, wuri ya lafa, sai Muhammad bin Abubakar, wanda suke uba ɗaya da shi. Ai ka san ya je na ba mun yi tadi yana agwala wa Ali bin Abi Talib, ai yana cikin sahun Ali. Ya zo ya ce assalamu alaikum ya ukta, ya mata sallama, ta ce ni ba yar uwanka bace. Da bacin rai, saboda yana ɓangaren Ali bin Abi Talib, ya ce ni ba yar uwanka bace. Ali bin Abi Talib ya zo ya mata sallama, ta amsa sallamansa. Ya ce assalamu alaiki ya ummul muminin. Aliyu. Ta ce assalamu alaika ya amiral muminin. Ita mai da amsa masa. Ya ce to yanzu za a kai ki Basara cikin gari, gida mai daraja mai kima, kuma zai yi sallah ma dukkan ɓangarorin da ɓangarenta da ɓangarensa. Idan aka ɗauko wannan za a tafi da shi, Aisha ta gan shi sai ta ce Allah ya ji kansa. Na ɓangaren Ali bin Abi Talib aka ɗauko ta sai ta ce Allah ya ji kansa. Na ɓangaren shi ba Ali bin Abi Talib abin ganin kenan yana kuka. In an ɗauko na ɓangaren Aisha ya ce Allah ya ji kansa, yana kuka. Haka aka dinga. Ka duba abin da shedan yayi. Ya sa an zo da jini, kowa yanzu ya zo ya yi nadama, jikinsa ya sanyi. Ali bin Abi Talib ya yi nadama, Aisha ta yi nadama, nadaman fitowansu. Amma su ba su san da siza da makirci da aka kulla ba, sai daga baya suka gano. Nan ne ma suka ƙara bakin ciki. Kowa ya nadama, dama bai fito ba, da wannan makircin ba a samu daman kulla shi ba.
Fitowar shi ya ba da sanadi. Ka san ai mutane suna seizing din opportunity, dama suke samu. Komai yana akwai sababi, akwai sanadi. Ƙarshe dai aka ɗauki Aisha cikin mutunci, aka cikin haudaci ɗinta, aka kai ta wani babban gida a nan Basara. To a nan ne abin da ya faru a Basara ba an kai Aisha din, insha Allah a nan za mu ci gaba ku ji abin da ya faru. A taƙaice nan mun tsaya cin Ali bin Abi Talib ya yi sallah ma dukkan wanda aka kashe da dukkan ɓangaren, da ɓangaren sa da ɓangaren Aisha. Har ma a lokacin wani ya ba da shawara cewa dukiyar da Aisha ta zo da shi, da dukiyar da Dalha suka zo da shi, da dukiyar da Zubairu ya zo da shi, tunda yaƙi an ci su da yaƙi, an ci Aisha da yaƙi, har sun yi saranda, to dole mu ɗauki wannan a matsayin ganima. Sai Ali bin Abi Talib ce masa mu raba ganiman su a matsayin su na musulmi. Sai suka ce a ba matsayin su na musulmi ne din, ka yadda su musulmi ne, ba matsayin su na musulmi muka yaƙe su ba. Ka ji martanin da ake wani abin da Abi baka san cewa da musulmi ba ne sai yanzu ka halatta jinin su kuma ka ki halatta dukiyar su. Ka halatta ya zo da jinin su, amma yau dukiyar su kuma ita ce haramun. Sai Ali bin Abi ce to shikenan, na so cikin ku ku nuna mini waye mu cikin su wanda da yadda Aisha ta zama rabonsa na bayin da aka kama. Waye yake son matan manzo Allah ta zama ganima sai je kwanta da ita? Kuma sai suka yi tursu. Wai magana na hazaka. Wa azwajuhu, Aisha uwar kowa ne inda mumini ne. Wanda Aisha ba uwarsa ba to ba mumini ba ne. Kamar yadda satin da ya gabata muka ce Muawiya kawun mumine ne, wanda ba mumini ba Muawiya ba kawunsa ba ne. Dan manzo Allah yana auren yar uwarsa da suke uwa ɗaya uba ɗaya, ita ce wace ce? Ummu Habiba. To tunda manzo Allah yana, tunda Ummu Habiba uwar mu ce, Muawiya kuma kawun mu ne. Ba ba gane yadda matsalar take ba, an gane yadda matsalar take. Tana da ƙarshe da aka bar magana dole ba suka yadda sai ba wanda ɗauki Aisha ta zama rabonsa, ta zama kuyangarsa, ta zama baiwarsa. Tun da ma yana cikin dukiyan ganima ai mata da aka kama ko bai ciki bayan kuɗi haka aka take. To mun tsaya a nan insha Allah sati na gaba a nan da mu tsaya cikin shiga Iraki. Daga nan kuma muka tafi da mu je har Sham, inda Ali bin Abi Talib ya tafi bayan an gama da wannan ya karkata ya tafi Sham, ya tafi wajen Muawiya, da can ma irin jini dubban da aka kashe da mu zo can. Allah ya sauwaka. Can ma da aka yi ƙoƙarin sulhu munafukai suka hana. Na'am, ina ga ba akwai dan lokacin da
Assalamu alaikum. Wani tambaya game da cewa ko wata shubuha da ƴan Shi'a suke kawo cewa Sayyidina Abubakar ya hana Sayyidatuna Aisha gadon Fatima kai yar manzo Allah gadon mahaifinta ya hana.
Fatima dai ko Fatima.
Wai me wai?
Wannan darasi ne babba, ku haƙuri da mu zo mu yi shi. Lokacin da muka zo faɗan falalan Abubakar, irin su Umar, irin su Usmanu, da ma matsala ta Gadiru Kum, hajjin da manzo Allah yi ban kwana, yan Shi'a suke cewa a nan ne manzo Allah yi wa Ali bin Abi wasiyan ya zama shugaba. Duk da mu zo mu warware wannan matsala. An gane wannan? Mai tambayan ya haƙuri, da mu zo point din. Yawa muna yi ne step by step.
Kuma tambaya wai su waye ne Ahlul Baiti?
Ahlul Baiti su ne jinin manzon Allah, amma sun kasu zuwa kashi nawa? Kashi nawa? Shida ko biyar. To akwai Ali Ali, akwai Ali Aqil, akwai Ali Abbas, akwai Ali Ja'far, akwai Ali Muhammad a ciki. Sai kuma Ali Muhammad. Ni dai wanda na sani huɗu ne, huɗu ne. Sai yasa ma ke kalubalantan yan Shi'a.
Sai na manzo Allah su ne biyar ɗin. Ali Aki Ali.
Manzo Allah ya bar wani abin nan ne dai kuka ce matansa kuma wannan dimnan.
Yawwa.
Yasa ake ana kalubalantan yan Shi'a cewa me yasa tunda Ahlul Baiti sun hada waɗannan Ali Aqil, Ali Abbas, Ali Ali, Ali wa Ali Jafar, me yasa kuka ɗauki Ali Ali kuka kima Ali Aqil, Ali Jafar, Ali Abbas, duka me yasa? Eh, ko ba har yanzu ba amsa, ba amsa.
Kuka ɗauka ko daga wannan haula ne kawai su ne ahlul baiti ciki ne ko kuka fitar da shugabannin ku 12, duk waɗancan kuka zubar da su? Ba dalili a kai, har yanzu kuma su ba da dalili ba. Akwai dalili su kawo. Duk ahlul baiti ne, Ali Aqil, Ali Abbas, Ali Jafar, Ali Ali. Yanzu ka ɗauki Ali Ali kawai suka zubar da sauran. To me yasa haka? So ahlul baiti su ne waɗannan haulan, su ne. Ka duba sai Musulun ka gani, Ali Aqil, Ali Ali, Ali Abbas, Ali Jafar su ne a haulan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne ahlul baiti. Yawwa, ana ta kokwanto shin waɗanda ba su musulunta ba za su shiga? Aka ce a su ba za su shiga ba, musulmi ne kawai su ne ahlul baiti. Amma duk wanda bai musulunta ba, irin su Abu Lahab, ga shi yasa ba ambace shi ba, ba ma a ciki. Yawa, ba ce Ali Abi Lahab ba, gashi baffa ne ga manzon Allah, ba aka bane, amma bai shiga ba. Na'am.
A wannan kuma tambaya cewa a tsarin musulunci akwai gadon mulki ne?
A tsarin musulunci a ba gadon mulki ne, tsari ne musulunci ne. A yana cikin yanzu babban musibar da ta shafi duniyar musulmi daga wancan lokaci har zuwa yanzu da nake magana, gadon mulki. Yanzu Saudi Arabia a yanzu fitinan da ake fama da shi a nan shine gado, har ta kai ma yanzu ga wata musiba, ɗan shekara 30 da wani abu, da ɗan shekara 70 da wani abu ne shine aka yi masa mubaya'a. In wannan ya mutu Salman shi dai hau, amma Salman ya cire shi sa ɗansa yaro ɗan shekara 33. Gashi yanzu daga zuwansa tun ma bai hau gadon mulkin ba, saboda uban ya sakar masa, a cikin satin nan ya buɗe cewa an dawo da gidan sinima, duk mai so ya zo a bashi lasisi. BBC ta faɗa. Tuƙin mata aka dawo da shi, social media aka dawo da shi, ga mene wasannin mata, basketball, kaga Balarabe har Ingila ta duka shi nan. Wannan gadon ne, inda babu gado da musulmi ne aka ce su zaɓa, da su zaɓi wannan? Ai akwai manya-manyan malamai a Makka da Madina, abun ya dame su, amma sun rasa da sun yaba, sun koma suna ta addu'a kawai dai ma mu yi addu'a Allah kare kai shi ga wannan kujera din, Allah kare kai shi. In ya zanto ƙasa mai tsarki an lalata ta hanyar gado, ai kaga babu. Umar Khattab, Allah ƙara masa yarda, lokacin da aka soke shi da wuka yana gargaran da ya mutu, ai wani ya a ciki da wanda suke tare ko da ya ce masa ka naɗa ɗanka Abdullahi bin Umar ya gaje ka, ka hutar da musulmi. Sai ya ce a'a, wannan magana ka faɗa ba ka faɗa don Allah bane, kuma ba kana son ka taimaka min bane. Yanzu kana son ɗauki nauyi biyu, in ɗauki nauyin laifina da na yi wanda zan je Allah ya tambaye ni, kuma ɗauki nauyin laifin ɗana da za zuwa na ɗan yayi ba daidai ba, duk a ɗora ma ce ni na ɗora shi. Da haka da ke na zaɓi mutanen shura mutane nawa? Shi da ya ce je su zaɓa tsakaninsu, bai ayyana musu gawa na ba. Har ma ya kaba hujja ce manzon Allah bai naɗa wani ba, gaje shi ba, Abubakar ba gaje shi, kuma ni akan siransu nake tafiya. Sai sa haka nan maganan gado a mulki musulunci bai san da wannan ba. Tun daga wani lokacin da ko da sarautar gargajiya, ya wanda sarki zai mutu ɗansa ne dai hau, ɗan nan ko da ya fi kowa lalacewa shi ne ta yi kai ma ka san wannan bai dace da musulunci ba. Bayan Allah ce wa amruhum shura bainahum, amma yanzu gashi an bar da wannan maganan gado. Wanda ya fara tsari na gado ɗin nan Muawiya ne, Allah ya gafarta masa. Wannan kuskure ne babba, kuskure ne babba. Ɗansa Yazidu da ya gaje shi, wannan yana cikin abin da ya jawo matsaloli da yawa irin wannan. Yasa ai Abdullahi bin Abbas ya ke masa mubaya, Abdullahi bin Umar ya ke masa mubaya, ya ke wa Yazidu. Sai ce su ban san wannan ba. Manzo Allah bai bar gado ba, Abubakar bai bar gado ba, Umar bai bar gado ba, Usman bai bar gado ba, Ali bin Abi Talib bai bar gado ba. Hassan da ya je ya bar ma Ali bin Abi Talib ne na shi, Ali bin Abi Talib bai bar kowa ɗansa ba. Wa amruhum shura bainahum. Saboda haka maganar gado a musulunci babu shi, inda gadon sarauta ne. Yau a zaɓi wanda ya cancanta on merit, cancanta mutum, amma ba wai ya gada ba. Allah ya sauwaka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.